Mutum yana sallah yana haka, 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 yana kallon nan, ya ɗan yi haka, ya kalli rigar shi, ya haka, ya dawo, har ya kalli time. Allah ce qad aflahal mu'minun, lallai lallai musulmai mumunai sun rabauta, in ji Allah. Suwaye mumunai da suka rabauta? Ya ce alladhina hum fi salatihim, su ne waɗanda in suna cikin sallah za ka same su khashi'un, suna cikin tsoron Allah subhanahu ta'ala, ba sa tunanin wani abun duniya yayin da suka kabbarta sallah suna fuskantar Allah. Duk wani tunanin duniya, tunanin wata hulɗa, tunanin wani kasuwanci, tunanin kaza na duniya baya taɓa zuwa musu yayin da suka kabbarta sallah. Allah kawai ne a gabansu. Lokacin kuma za ka ga zuciyansu ya yi developing ɗin tsoron Allah. Tsoron Allah ne ke rufe su a lokacin. An ba mu misalan irin wannan sallah tsakanin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan suka je yaƙi aka harbi mutum da kibiya ta huda masa ƙafa, ta fasa ƙashi, ta fita ta can. Kun san yadda kan kibiya yake ƙarfen nan, in ta fita akwai waɗansu kunne kuma kaman ƙugiya, zaro ta bala'i ba zai yiwu ba, saboda wannan ƙugiyan za su jawo nama. A yi a yi a cire masahabi ya gagara. Aka ce ku bari in ya kabbarta sallah a cire, bai ma motsa ba, bai ma san ma yana duniyan ba. Da ya kabbarta sallah aka zo aka ja kibiyan, aka fizge ta, ta kwaso nama da ɓargo da jiyo, aka kunnen aka fidda shi, ko motsawa bai yi ba. Lokacin tunanin shi da zuciyar shi gaba ɗaya bar duk wata harka duniya, ya ɗamfaru da Allah ne kawai, bai san ma wani abu yana faruwa ba. Sai da ya idar da sallah ya ga har an cire, yana tambaya ya aka yi. Haka za ka gani suna masu tsananin kawo khushu'i, natsuwa da tsoron Allah da ɗamfaruwa ga Allah yayin da suke sallah. Ba irin sallan mu ba, kun santa ai. Na'am, ku je kasuwanni ku gani. Allahu akbar, ya ga mutum yana sallah yana kallon nan, har yana magana da customer yana sallah, har yana magana. Yana ce 10,000 ne ko ₦10 ne, ya sa ya ajiye. Kun san Allah, akwai wanda har ya haka yana cikin sallah, ya haka, ya haka, ya maida, ya jefa mai canji, ya jefa mai canji. Ku je ku ga yadda sallah ta haka za ka babu natsuwa, babu ko abin nan. Mutum yana sallah yana haka, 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 yana kallon nan, ya ɗan yi haka, ya kalli rigar shi, ya haka, ya dawo, har ya kalli time. Sai akwai wani fa abu a gaban shi ba ya manta ma kawai, yanzu ya tuna yana sallah. Haka za ka tar liman ya yi ruku'i, shi ya zarce sujada, sai ya je ya daɗe ya gaba wanda je sujada, ya yi haka, ya ga ashe a ruku'i, ya ɗago kuma kafin ya ɗago har an ɗaga ruku'i, har an ɗago daga ruku'i, ya misi raka'a. Haka za ka samu. Bayan suna tsananin khushu'i da natsuwa da kawo tsoron Allah a zukatansu yayin da suke sallah suka tsaya gaban Allah, sifansu na farko kenan. Sai ka auna da sallanka. Na biyu, wallazina hum anil laghwi mu'ridun, su ne waɗanda suke kau da kansu kwata-kwata a duk wani abu na shashanci na banza da baya amfanansu a rayuwarsu ta duniya, ballantana ya amfane su a ranar tashin kiyama. Ba ka taɓa ganin su a wajen. An je kallon ƙwallo, an je kallon fim, an je sinima, an je gala night, an je kaza, an je kaza, ana sunuka, ana karta, ana lido, ana abun da dai ba zai taɓa amfananka a rayuwanka ta duniya ba da ka yi shi ɗin, hakanan da ka bar shi ba zai taɓa cutar da kai ba, hakanan da ka yi shi ɗin ba zai taɓa amfananka a gobe kiyamanka ba, da ka bar shi ɗin ba zai cutar da kai a ce me yasa ba kai ba, zo ga wuta. Yasassun al'amura, wuraren kashe kawai, kashe lokaci, ba ka taɓa ganin su a nan. Kamar yadda Allah ya ce cikin Suratul Furqan, wa idza marru bil lahwi Marru kiraman, idan suka wuce wajen wasanni, wajen kiɗe-kiɗe, marru kiraman, su wuce cikin karamci da mutunci da ɗaga kai, ba sa makula wannan abun wani abu ne. To ga sifofin iri waɗannan mumunan da Allah ya ce sun rabauta da aljannan, ga sifansu ta biyu. Haka nake, haka kake, je ka yi tunani.